بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاءكو قوة رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 14 ga watan huɗu shekara 2021, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ka yi masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa a cikin wannan gari na Gusau, jihar Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ka sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. A kafin mu ci gaba, akwai kuɗin da ne magana jiya, an turo 11,000 sai 10,000. Mutanen Gabon ne da suka saba dama yau mana aiki kowane wata gwargwadon abin da ya shigo hannunsu. Allah ta'ala ya saka da alheri. Sannan wannan gidan rediyon da ake sawa a Lagos sunansa Bond FM a 92.9 GRA Ikeja, Lagos. Suna sa karatun ƙarfe 3 da kwata da minti 15 kenan zuwa watakila 4, a zuwa lokacin da awa ɗin za ta cika. Sannan kamar yadda muka bayani jiya cewa akwai wannan Bahasan Online TV ɗin nan wanda yanzu kai tsaye suke yaɗa karatun, suna da shafi a Facebook, sannan suna da shafi a YouTube, sai kuma Sunna TV da suke sawa ƙarfe 4 zuwa 5, sai Hausa 7 11:30 zuwa 12, sai Daɗin Kowa da suke ainihin wato sawa. Sannan akwai wanne ne ma Tauraruwa, shi kuma suna sa ƙarfe 8 zuwa 9, ko wani ma da aka ce a nan garin suna sawa. A jiya mun tsaya a aya ta 60 46, za mu tashi aya ta 47. A kan makallawa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: wal yahkum ahlul injili, lallai ma'abuta injila sai hukunci, bima anzalallahu, da duk abin da Allah ya saukar, fihi, a cikinsa. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk mutumin da bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiquna, to wannan yana daga cikin fasikai. Wannan wawun din wasu sun ɗauke ta cewa atsafi ne akan abin da ya gabata a baya, wasu kuma suka ci alwawu ɗinnan isti'nafiya ce, sabon zance ne. Idan mun ɗauka alwawu harfu atfin ne ko kuma alwawu harfu isti'nafin mabniyun alal fathi, sai zamanto asali a irin wannan idan dama lamul amri aka gabace ta da wani abu, to ba a ainihin wato yi wa lamul amr ɗin kasara, abin da ya zo gabaninta da shi yake amfani sai a ɗaure ta. Shi yasa aka ce wal yahkum maimakon li yahkum ahlul injili, lallai ma abuta injila su hukunci. A lamul amri tana daga cikin waɗanda suke jazma ga fi'ili mudari'i guda ɗaya, kamar yadda Allah yake cewa liyunfiqu du sa'atin min sa'ati, Liyunfiq, ya ciyar, waye zai ciyar? Zu sa'atin min sa'ati. Shi yasa wani lokaci kakan yi takadiri na lamul amri ne gwargwadon abin da ka fahimta, yadda ka ga fi'ili da siyaƙi. Kamar Allah ya ce wa kullil mu'minina, sai ya ce ya gaddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Fi'ilin ya gaddu zaka ga majzumun ne saboda an shafa nunun rafi. Amma menene yi masa jazma? Shine akwai lamul amri mahzufa. Asalin magana wa kullil mu'minina liyagaddu min absarihim ne wa liyahfazu furujahum, sai aka shafi wannan lamul amr din. Da haka wannan shine. To da haka sai ya zamanto wal yahkum ahlul injili, ahlu sai ya zama shine fa'il nashi, wa huwa mudafun, al injili shine mudafun ilayhi. Wannan jumla wal yahkum ahlul injili jumla ce isti'nafiyya, sabon zance Allah subhanahu wata'ala yake. Bima alba'u harfu jarrin ne mabnin ala sukun wa ala kasri. Ma al-ism al-mawsul bi ma'ana allazi mabniyun ala sukun fi mahalli jarrin bil ba. Anzala fi'lun madin, lafzul jalala shine fa'il nashi, fihi al-jar wal majrur. Da aka sai zamanto wancan ha'un din shine a'id ila al-ma al-mawsula bi ma'ana allazi. Ita ce ainihin wato silat. Imamu Hamza ya karanta shi kaɗai wal yahkum, wal yahkum bi kasril lam wa fathil mim. Lamun din yayi mata kasra, mimun din ya ainihin wato yi mata fataha. Kenan ya karanta wal yahkum maimakon wal yahkum yadda alaran ma ya karanta yanzu. Sannan raguwan qurra'u sun karanta bi iskanin lam wa jazmil mim. Lamun din suka yi mata sukun, sannan mimun din suka yi mata ainihin wato sukun ɗin kamar yadda alaran ma ya karanta yanzu. Na farkon sun karanta lamun ɗin an mata kisra, mimun ɗin aka yi mata fata. Da haka shine al-Imamu Shatibi yake faɗa a cikin Shaɗibiyya, yana cewa Hamzatu wal yahkum bi kasrin wa nasbihi yuharrikuhu baquna khataba kummala. Haka al-Imamu Shatibi yake cewa. Da haka Allah sai ya ce wal yahkum ahlul injili, lalle ma'abuta injila su yi hukunci. Ibnu Ashur a cikin littafin sai ke cewa wala shakka annal amra sabiqun ala maji'il islami, lalle umarni ya riga ya gabata akan zuwan musulunci, cewa ya gabata. Fa huwa mimma amara Allah bihi, yana daga cikin abin da Allah ya umarni da shi, alladhina arsala ilaihim Isa, wanda Allah ya aiko annabi Isa a cikin su, min al-yahudi wan nasara, daga Yahudi da nasara. Yace fa ulima anna fil jumlati qawlan muqaddaran, a cikin jumla akwai zance da ake kaddarawa, huwa al ma'tufu ala jumlati wa atainahu al injil, ay wa atainahu al injil aw mawsufa bi tilka sifat al azima. Mun ba annabi Isa injila wacce aka siffata da wannan sifar mai girma. Wa qulna, sai muka ce li yahkum ahlul injili. To tunda mun ba annabi Isa littafin da yake akwai shirya da haske a ciki, to lallai ma abuta injilan nan fa su yi hukunci da ita. Fa yatimmu at-tamhidu li qawlihi ba'dahu wa man lam yahkum bima anzala Allah fa qara'inu takhdir al-qawl mutadafirun min umuri idda. Haka al-imam wato Ibnu Ashir ya faɗa. Da haka wannan jumla ta wal yahkum ahlul injili bima anzala Allah fi, cewa su yi hukunci da duk abin da Allah ya saukar. Wannan ishara ne cewa ba su kaɗai ake magana ba, mu ma ana neman mu duk abin da muka san cewa Allah ya saukar da shi a littafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a sunnansa ingantacciya, ana buƙatar mu yi aiki da wannan abu. Shi yasa daga cikin ma'anar Ƙur'ani, kamar yadda abin da zai biyo baya kenan, akwai abin da ake ce masa muƙabala. Idan Ƙur'ani ya baka labarin mutumin banza, sai ya baka labarin mutumin kirki. In aka baka labarin aljanna, sai a baka labarin mai wuta. Don me? Don baka labarin mutumin kirki, kirkin ake so kai, shi yasa aka baka labarin shi. Baka labarin mutumin banza, irin abin da yayi na tsiya ne ba a so kai, dan kai ma zai zo kanka. Baka labari cewa ga wani yayi wata nagarta, Allah ya yi masa alƙawarin aljannatin daga duniya, dan kai ma a tabbatar maka da cewa idan kai nagarta kana iya samun wannan. Baka labari cewa ga wani ya yi ma Allah ɗagawa da tsiya.
Tun daga duniya Allah ya ce a faɗa masa wuta zai shiga, don ka gane cewa tun daga duniya in kai ma Allah ababen tsiya, ya riga ya yi tanadin abin da Allah Maɗaukakin sarki zai maka. To yadda muka faɗa, Allah ya faɗi cewa ya ba Annabi Musa Attaura waje kusan 16. To haka ya faɗi kusan guri 12 a cikin Alƙur'ani cewa ya ba Annabi Isa Injila. A ciki akwai nan gurin ya ce wa ƙaffaina ala asarihim bi Isa ibn Maryama musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati. Allah sai ce wa atinahu al-injil, mun bashi Injila. Sannan da kuma faɗin Allah ta'ala cewa nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Allah ya saukar da at-taura da Injila. Sannan ya ce wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikmata wat Taurata wal injil. Sannan ya ce ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima wama unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi afala taqilun. Sannan Allah ya ce walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim. Sannan zai faɗa ya ce idh qala Allah ya Isa ibn Maryam urkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahalan wa idh allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Sannan haka Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. To da haka ya faɗa ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. To sannan kuma haka nan ya je can yake cewa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu har zuwa zalika masalahum fit tawrati wa masalahum fil injili. Sannan ya ce thumma qaffayna ala asarihim bi rusulina wa qaffayna bi Isa ibn Maryam wa atainahu al-injil. Sannan Allah ya ce mana qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil. To wayannan su ne guraren da Allah ya tabbatar da cewa ya ba Annabi Isa Injila. To shi yasa wajen imani da littattafan Allah muke da imani jumlatan wa tafsilan. Jumlatan, duk annabin da ka sani a doron ƙasa Allah ya aiko shi, ya ba shi littafi. Allah ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba. Mun saukar tare da su akwai littafi. Amma yanzu an tambaye ka an ce maka me sunan littafin Annabi Nuhu, ka sani? Baka sani ba, saboda Allah bai so a san sunan littafin ba. Duk annabawan da ka sani Allah ya ce wa anzalna ma'ahumul kitaba, mun saukar tare da su akwai littafi. Wannan shine jumlatan. Tafsilan kuma wanda Allah ya so a sani su ne yake sanar da mu. Ya sanar da cewa ya ba Annabi Dawud da Zabura, ya ba Annabi Musa at-Taura, ya ba Annabi Isa Injila, sai Annabi Ibrahim da aka bashi Suhufi Ibrahim, sai kuma shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aka bashi Alƙur'anin gashi a gaban mu. Wayannan Allah ya so a san sunayensu, ga su mun sani. Sannan Allah ya ƙara maimaita ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Irin yadda muka yi li'ira fasiqun, irin yadda muka yi li'irabin wannan a baya, ire-iren wa'annan jimlolin, to haka wa'annan suke. Shi yasa Ibnu Kasir yake cewa liyahkum ahlu millatihi, ma'abuta addinin Annabi Isa su hukunci bihi da abin da Allah ya saukar masa fi zamanihim, a zamaninsu. Sai ya kawo saɓanin masu karatu, sai ya ce ai li yu'minu bi jami'i ma fihi, dan su imani da abin da ke cikinsa, wal yuqimu ma umiru bihi fihi, dan su tsayar da abin da aka yi masa umarni a ciki. Sai ya ce wa man ma fihi bushara, daga cikin abin da yake ciki na bishara shine bi isatun Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aiko Annabi Muhammad, wal amru bittiba'ihi wa tasdiqihi idza wujida, da yin umarni da gasgata annabi daban shi in aka samu manzon Allah. Yace kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in, baka kon kowane irin abu har sai kun tsayar da Attaura da Injila kun yi aiki da ita. Shi yasa za mu ga Allah da ya tashi sai ya ce mana alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi, wanda suke bin annabin da bai je gurin kowa ya koyi karatu da rubutu ba, kuma dole duniya ta sallama shine malamin kowa da kowa, ko an ƙi ko an so. Saboda wannan Allah, duk mutumin da ya koya maka karatu Da rubutu ka iya, to a ƙa'ida duk yadda za ka zama a babi na falala, yana da falala sama da kai. To Allah kuma bai yadda ba a gidan ilimi a doron ƙasa a ce wani ɗan adam yana da falala akan manzon Allah. Shi yasa Allah ya sa shi ya sa tsarin ya zama haka. Ba a yadda ya je ko wajen kowa ya koyo karatu da rubutu ba, kuma dole duk duniya ta sallama shine malamin kowa da kowa. Yanzu ku duba ku gani, sama da shekara 1000 sai ce idan an yi azumi, a farkon abin da za a fara ci, a ci dabino, in ba a samu ba a nemi kayan marmari a sha. Yanzu gashi nan bincike na likitoci ya gane cewa hikiman yin haka, kamar yadda da yawa da an tashi kawai mutum sai nemi ruwa mai sanyi idabka yadda ake jin ishi. Sun ce jikin ɗan adam lokacin da ya wuni da wannan yawan yana buƙatar wannan sigan ko glucose ɗin da jikinsa yake buƙata. To farko kuma ba abin da jikinsa ya fi buƙata kamar dabino. In ba a samu ba ne, to sai a tafi zuwa ga akasin wannan. Ya aka yi manzon Allah ya sani? Saboda nabiyun ne bi ghairil wahayi la ya tasarrafu. Annabi ne in ba da wahayi ba dama baya yin tasarrufi, sallallahu alaihi wasallama. To da haka Allah ya faɗi cewa annabiyyal ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Sun samu siffar annabi a rubuce a cikin attaura da injila. Sai ya ce wa lihada qala hahuna, saboda haka ne Allah ya ce a nan wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Sai ya ce al kharijuna an ta'ati rabbihim, wayanda suka fita suka daina wa Allah da'a, alma'iluna ila al batil, wanda suka karkata zuwa ga banna, at-tarikuna lil haqq, wanda suka bar gaskiya. Sai ya ce wa qad taqaddama annahi an hadhihi al-aya nazalat fi an-nasara wa huwa zahirun min as-siyaqi. Yace wannan bayani ya gabata cewa akan nasara ta sauka. Ibnu Atiya ya faɗa a cikin tafsirin shi, ya ce wa takriru hadhihi sifa, maimaita wannan sifar, liman lam yahkum bima anzalallahu, ga wanda ya ƙi hukunci da abin da Allah ya saukar. Sai ya ce huwa ala jihati tawkidi, akan fuska ne na ƙarfafawa. Ya ce wa aswabu ma yuqalu fihi, mafi daidan abin da za a faɗa shine innaha ta ummu kulla mu'minin wa kafirin, tana game kowane mumini da kafiri. Sai ya ce fa yaji'u kullu zalika fil kafiri ala atammi wujuhi, sai zamanto yana zuwa ne ga kowane kafiri akan fuska mafi cika. Sai ya ce wa fil mu'mini ala ma'anal kufr al ma'asiya, amma idan mutum musulmi ne sai a ɗauke shi akan kafirci na saɓan Allah, wa zulmiha wa fisqiha, da kuma zalincin na saɓan Allah, fasikancin na saɓan Allah. Alƙaffalu yake cewa hiya li mawsufin wahidin kama taqulu, ya ce ana iya samun mutum ɗaya zamanto duka yana da waɗannan sifar guda uku, kamar yadda ake cewa man ata Allah fa huwa albarru, wanda ya bi Allah albarru, wa man ata'a fa huwa almu'min, wa man ata'a fa huwa almuttaqi. Kaga ana iya samun mutum albarru, almuttaqi, almu'min, duk yana da waɗannan sifofin ko. To ana iya samun mutum ɗaya alkafiru, alfasiqu, azzalimu, duka di shi kadai. Shi yasa can Allah da ya tashi sai ya ce wal kafiruna humuz zalimun, dama kafare su ne azzalimi. To wannan ayoyin da muka karanto daga farko, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ita ce ta farko. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiq zalimun, ita ce ta biyu. Sai wannan ita ce ta ƙarshe, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. To kowanne daga cikin su abin da ba a faɗa a nan gurin ba na huɗu shine annifaqu. Muna da guda biyu, muna da alkufurul i'tiqadi, muna da alkufurul amali, muna da az-zulmul i'tiqadi, muna da az-zulmul amali, muna da alfisqul akbar, muna da alfisqul asgar, kamar yadda muke da annifaqul akbar da kuma annifaqul asgar. Wayannan su ne inda za mu fahimci haka cewa in an yi itlaqin kalmar fasikanci wani guri tana ɗaukar ma'anar kafirci da ke fitar da mutum daga addinin musulunci. Da ya zo magana a kan shi ɗan a suratul Kahfi ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Allah sai ya ce kana minal jinni, kowa ai sai iblis yana cikin aljannu. Allah sai ya ce fa fasaqa an amr rabbi, sai ya fasikanci dangane da barin umarnin ubangijin shi. Wannan fasikancin da Allah ya faɗa a nan shine fassara a suratul Baqara Cewa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al kafirina. Kaga fasikancin a nan fasikanci ne wa? Babban fasikanci, ba fasikanci dan ƙarami ba. Fasikanci ne al mukhrij min al milla. Kenan muna da al fisqul akbar, muna da al fisqul asgar. Amma yanzu faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa la yaskaru qaumin min qaumin har zuwa ƙarshe da ya ce bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Ai wannan fasikancin ka sa ma kanka sunan banza ba daidai yake da irin fasikanci na Iblis ba kuwa. In ba haka ba ko in kai itilaƙin kalmar fasikanci, to yanzu ko a cikin mu wayanda aka samu su sunan banza suna da yawa. Kaga shikenan sai a ce to duk wanda ya samu wani sunan banza, idan mun ɗauki kalmar alfisku da ma'anar kafirci sai mu ce to shi ma kafiri ne. Shikenan sai kafirci ya zamanto yana da sauƙi. Abu na biyu, kalmar zalunci, muna da azzulmul akbar da kuma azzulmul asgar. Allah ya faɗa mana cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Manzo Allah sai ya fassara cewa inna shirka la zulmun azim. Kun ga shirka da Allah zalunci ne babba, da haka nan zalunci ne babba. Amma zalunci ɗan ƙarami, Allah da ya tashi sai ya ce wallazi auhayna ilayka min alkitabi, sai ya ce huwa alhaqqu musaddiqan lima bayna yadayhi, sai ya ce inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir. Bayan da ya maganar littafi sai ya ce thumma awrathana alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan muka gadar da littafi ga bayanmu da muka zaɓe su. Sai ya ce fa minhum zalimun li nafsihi, a cikin su akwai zalimun li nafsihi. Sai ya ce wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Malamai suka ce menene hikiman taqdimin zalimun li nafsihi? Saboda su suka fi yawa cikin al'ummar musulmi. A wannan matakin ne zaka samu mutum gashi musulmi yana ƙarya, yana tata, yana shan giya, ɗan tsegumin nan yana taɓawa, ɗan kaza yana yi, ɗan kaza yana yi, kuma su suka fi yawa. Shine zalimun li nafsihi. Sannan muqtasidun, sai kuma a zo sabiqun bil khairati bi idnillah. Dalika huwa al-fadl al-kabir. Kuma dukkan su Allah sai ya ce jannatu annin yadkhuluna, aljanna ta dawwama za su shige ta. Wannan yana ciki ayat da muka karanta jiya da ya kawo maganan aure, ai da ya gama ya ce wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la alla Allah yuhdithu ba'da zalika. Da haka muna da az-zulmul akbar, sannan muna da az-zulmul asgar, muna da ainihin wato alfiskul akbar, muna da alfiskul asgar. Wannan shine. Sannan sai annifaqu, muna da annifaqul akbar shi ma, sannan muna da annifaqul asgar. Annifaqul akbar wannan munafunci ne na aqida, mutum ya bayyana musulunci a baki amma zuciyarsa ta ɓoye kafirci. Wanda irin nau'in munafuncin nan shi ake yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a kansa ne Allah yana cewa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kwata kwata ba masu imani ba ne. A kansa ne Allah ya ce innal munafiqina fil darkil asfali minan nari. To sai annifaqul asgar, ƙaramin munafunci, wanda shine annabi ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Sai ya ce wa man kana fihi khaslatun minhunna kana fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Mai annabi ya ce idan haddasa kadaba. Lalla wannan sifar yanzu ba mu da ita da yawa ko babu? Wa idza wa'ada wa idza tumina mi wa idza khasama fajara. Haka annabi ya ce in an yi husuma da shi da shi da wani suka samu saɓani, in ya tashi zai yi bayani, maimakon ya faɗi iya abin da ya haɗa su to sai ya ma ƙarya. Wannan alama ce ta munafunci, amma annifaqul amali ba annifaqul itiqadi ba. In an ba shi amana yayi me ya ci. Wannan sifar ya yanzu ko amana ta magana ta ka faɗa wa mutum ka cewa ne dan Allah ga wata sensitive magana amana kakka faɗa wa kuwa, ana tashi sai ce ɗaza a gurin karatu baka ganni ni da wani ba muna, to wata magana ce ya faɗa ya ce amana, kai ma amana. Shikenan kafin sati ya zagayo duk amana ta gama zagayewa shi. Wannan yana faɗa yana amana, wannan yana faɗa yana amana.
To wannan shine. To sai kuma al-kufuru al-akbar, sannan da kuma al-kufuru al-asghar, kafirci babba da kuma kafirci ɗan ƙarami. Wannan shi za mu zo mu magana a kan shi. So abin da nake so, musamman 'yan uwana ɗalibai, zan kawo wasu abubuwa dukkansu guda uku, abin da dole ɗalibin da zai fassara Ƙur'ani yana buƙatar abin da ake ce masa alwujuhu wan nazair. Kada ka ga ginin kalma a Ƙur'ani tana da iri ɗaya ginin, ka kuma lizimta wa kanka cewa duk inda ka ga irin wannan kalmar ma'anar za ka bata, za ka yi ɓanna wajen fassara littafin Allah. Bari ba da misali na farko cikin abin da muka tattauna yanzu, kalmar zalunci. Zalunci a cikin Ƙur'ani yana zuwa da ma'ana guda shida. Na farko, az-zulmu. Shi zaluncin da ka sani shine mutum yayi abu a inda ba mahallin shi ba, inda bai kamata yi shi ba. Allah ya ce wa Annabi Adamu: qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha haythu shi'tum ragada wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Annabi Adamu ya ci bishiya ko bai ci ba? Shi da kansa ya ce qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Yanzu wannan zaluncin da Annabi Adamu yi, za mu ɗauki ma'anar wancan zaluncin al'akabar mu bashi? Ba za mu bashi wannan ma'anar ba. Sannan na biyu, da ma'anar shirka, ayar da muka karanta, inna shirka la zulmun azim. Sannan zalunci yana zuwa da ma'anan annaqasu, taiwai abu. Allah ya ce kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tablim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara. Wa lam tablim minhu shay'a da ma'anan wa lam tanqus minhu shay'a, bata tauye masa komai ba. Sannan zalunci yana zuwa a Qur'ani da ma'anan aljuhudu, musanta abu, kamar yadda Allah ya ce wa atina samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha. Da haka sai suka yi musu akan ita taga din, taguwar. Sannan zalunci yana zuwa da ma'anan sata. Anan mun karanta ayan wasariqu wasariqatu faqata'u aydihuma jaza'an bima kasaba nakana min Allah, ko wallahu alimun mai wallahu azizun Hakim. Kun ga wasariqu wasariqatu faqata'u aydihuma jaza, sai ce faman taba min ba'd zulmihi, wanda ya tuba daga zaluncin da me zalunci a nan gurin? Sata. To shi yasa za mu ga a suratu Yusuf qalu, suka ce tallahi laqad alimtum ma ji'ina linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Qalu fama jazaohu in kuntum kadhibin? Qalu jazaohu man wujida fi rahadihi fa huwa jazaohu kadhalika najzi adh-dhalimina. Da haka kadhalika najzi adh-dhalimina da ma'ana haka muke sakawa barayi. Sannan al-idraru bin nafs, mutum ya abin da zai cutar da kansa, ana ce masa zalunci. Allah ya ce wa ballanna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna was salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. To wannan yana ciki. Sannan idan muka ɗauki ita kanta kalman kafircin a Qur'ani, tana zuwa da ma'ana kamar haka. Na farko, al-kufru bit tauhidi, kafirce ma Allah ta hanyar ƙin kaɗaita shi da bauta shi shi kaɗai. Akan wannan ne Allah ke cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartumuhum am lam tunzirhum la yu'minun. Da haka innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram har zuwa ƙarshe. To wannan shine abin da yafi yawa a Qur'ani. Sannan akwai kafirci da ma'anan Allah ya maka ni'ima ka butulce masa, shine washkuru ba fadkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Da kuma inda Annabi Musa Fir'auna ya ce masa wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta anta wa anta min al-kafirin. Kun ga nan ba wai yana nufin Annabi Musa kafiri ba ne a muƙabilin kishiyarwa musulunci, a'a, yawo Annabi Musa ni'ima ya butulce masa. Sannan da kuma cewa a ashkuru am akfur, zan gode. Sannan kafirci yana zuwa da ma'anan attabarru, kabarranta da abu, ba kai ba wannan abu, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Ankabuti ya ce thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd. Sannan kamar yadda ya ce kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Sannan yana zuwa da ma'anan aljuhud, musanta abu, kamar yadda Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Lokacin da abin da suka sani ya zo musu sai suka musanta abin, shi yasa Allah sai ya ce to tsinuwar Allah ta tabbata gare su. Sannan kafirci yana zuwa da ma'anan attagaqiyatu, rufe abu, kamar yadda ya ce i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun Wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Sai ya ce ka masali gaisin a ajabal kuffara ko a ajabal kuffara nabatuhu. Kun ga nan a ajabal kuffara nabatuhu, al kuffar nan ana nufin ainihin wato manoma wanda suke saka abu a ƙasa su zo su rufe shi. Wannan yana ciki. Sannan idan muka ɗauki kalman alfisku ita kanta a ƙur'ani ɗin tana zuwa da ma'ana kamar haka. Na farko tana zuwa da ma'anan kafirci ɗin. Mun kawo Allah ya ce afa ban kana mu'minan kaman kana fasika la yasau. Sai ce amma alladhina amanu wa amilus salihati fa ma'awahum na amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malu wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum an-nar. Kaga mumini a nan wajen a muƙabilin sawa kafiri ake magana. Sannan yana zuwa da ma'anan saban da ba shirka da Allah ba. Da ya zo maganan kasuwanci ne ya gama ya ce wa ashhidu idza tabaya'tum wala yudarra katibun wala shahid, sai ce wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. In kuka yi haka to wannan fasikanci ne da ma'anan saba ma Allah ne. Sannan yana zuwa da ma'anan alkadhibu, ƙarya, kaman wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna. Shi yasa za mu ga asiyaqin ne Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Saboda duk wanda ya zo da labarin da ya daga hankalin mutane, to in ba a yi bincike ba, to in ba sa ba labarinsa sai ya jefa mutane cikin matsala. Kuma galibin labarin da zai daga hankalin mutane kana bi sai ka samu ƙarya ne. To shi yasa sai Allah ya kira shi wannan. To da haka za mu ga cewa malamai na da, sannan sai kuma ma'anarsa ta ainihin wato huɗu da ma'anan zagi. Allah ya ce mana alhajju ashhurun ma'lumat, sai ya ce faman farada fihinna alhajj, sai ya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Tunda aka kawo jidal kaga akwai husuma. Sannan a wala fusuqa shine zage-zage. Ba za ka gane wannan ba sai an ce maka ka kalli yadda Najeriya take, yadda Saudiya take. Mutum yana cin shinkafa kaza ba a ɗauke wuta, amma da an ce an sa rana kaza jirgin su zai taso, ana cewa an yi failuwa, an canza lokacin tashi. Haka za ga mutum yana ta zage-zage wallahi, ya ce ina ai shi bai yadda ba, cuwa-cuwa aka yi aka sa wani. To wannan yana ciki. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babul kufranil ashir, sai ya ce wa kufurin duna kufurin, babin da ke magana kawa mace alheri ta butulci maka, sai ya fassara shi da cewa annabi ya yi amfani da kalmar kafirci, amma fa ba wancan kafircin da ake magana babba ba. Wannan yadda al-Imam al-Bukhari ya kawo haka ya tabbata cikin littafin Ta'azim Qadr sala na Abu Abdullahi Muhammad bin Nasr bin al-Hajjaj al-Marwazi. Wannan malamin ya rasu hijira 294, ya kawo shi mai asali lamba ta 575 daga Ata, yake cewa kufurin duna kufurin wa zulmin duna zulmin wa fisqun duna fisqin. Qala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi yake cewa qalu wa qad sadaqa Ata qad yusamma al-kafiru zaliman, ana kiran kafiri a ce masa azzalimi, wa yusamma al-asi min al-muslimina zaliman, ana kiran mai sabo daga cikin musulmi a ce masa azzalimi. Fa zulmun yanqulu an millati al-islam wa zulmun la yanqulu. Akwai zaluncin da yake cire mutum daga musulunci, akwai zaluncin da bai cirewa. Sai ya ce Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Sannan haka nan ya tabbata cikin littafin as-sunna na Abubakar bin Ahmad bin Harun bin Yazid al-Khallal al-Baghdadi al-Hanbali, wanda ya rasu hijira 311, da kuma littafin al-Ibanatul Kubra na Ibn Battah, wanda ya rasu hijira 387, ya kawo babu zikir dhunubin lati tasiru bi sahibiha, babin da ke maganan ambatan zunubin da take kai ma'abutinta ila kufurin ghaira kharijin anil milla, zuwa ga kafircin da bai fitar daga mutum daga addinin musulunci. Hakanan a cikin al-Mustadrak al-Sahihaini na al-Imam Hakim an-Naisaburi, a wanda ya rasu hijira 405, ya zo tafsirin suratul Ma'ida ƙarƙashin wannan ya kawo wannan asarin na Ata. Kuma a ƙarƙashin fassara wannan ayan ne na cewa Ibnu Abbasin ya faɗa daga Ata ya ce laysa bil kufri alladhi yadhhabuna ilayhi, ba wai kafirci da an faɗa hankalin ku yake tafiya kansa ba.
Sai ya ce innahu laysa kufrun yanqulu anil milla, ba kafircin da yake fitar da mutum daga addinin musulunci ba. Sai ya ja wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, sai ya ce kufrun duna kufrin. Sannan ya zo cikin littafin as-sunan al-kubra ta al-imam al-baihaqi. Al-imam al-baihaqi ya rasu hijira 458, ya kawo babu tahrimi al-qatl min as-sunnah, babin da ke magana haramcin kashe mutumin da bai kamata a kashe shi ba yana cikin sunna. Ya kawo asali mai lamba ta 15,854, ya kawo wannan asarin. Sannan ya zo cikin al'asma wa sifa nashi na shi al-imam al-baihaqi, ya kawo babu maruwiya an sahaba wattabi'ina wa a'immatul muslimin radiyallahu anhum fi anna al-qur'ana kalamullahi ghairu makhluq. Abin da yasa akwai ɗalibai 'yan uwanmu kuma akwai ruɗu da yake faruwa yanzu, hatta wanda kuke ganin kamar sun gane aƙidar kuma suke cewa sun gane, wallahi ba su gane ba. Zan faɗa maka yanzu, hatta malamai magabata in ka ji suna itilaƙin kalmar kafirci ga wasu 'yan bid'a, to ka gane me suke nufi da wannan kafircin. Kafirci ne da yake fitar da mutum daga musulunci, ko suna nufin kufurin ne amali, yana da ma'anan ma'asiya. Wannan zan faɗa maka magana ce ta littafi, ba magana ba ce ta son zuciya, wanda kuma zai faɗa maka akasin haka ba tare da tafsilin da zan yi wato ya faɗa maka inda ya dogara da shi. Da ya kawo sai ya ce wa qad ikhtalafa ulama'una. Al-imam al-baihaqi ya ce malaman mu sun ƙara wa juna ilimi fi takfir ahli al-ahwa'i, wadan kafirta yan bid'a. Sai ya ce minhum, daga cikin su, man kaffarahum ala tafsilin. A ciki akwai wanda suna kafirta yan bid'a amma sai sun yi tafsili, sai an kalli bid'ar mutum da matakin da ya kai wajen bid'a kafin a kafirta shi. Sai ya ce zakarahu fi ala tafsilin zakarahu fi ahwa'ihim, wanda ya ambace shi akan son zuciyarsu. Sai ya ce wa man qala bi haza za'ama, duk wanda ya faɗi wannan ya faɗi cewa anna qawla Shafi'i fi salati wa shahadati. Al-imam Shafi'i yana ganin cewa su irin waɗannan nau'in na yan bid'a, wato sallah tare da su ko shahadarsu, wa radda fi mubtadi illa yakhruju bi bid'atihi wa hawahu anil islam. Da haka sai ya zamanto cewa dan bid'an da bid'arsa bata fitar da shi daga musulunci ba, wannan babu iskali ba ne wajen yi masa sallah ko yin sallah a bayan shi. Sai ya ce wa minhum man la yukaffiruhum, kai a cikin malamai akwai waɗanda ba sa kafirta su. Wa za'ama anna qawla Shafi'i fi takfir man qala, ya faɗi cewa maganar Shafi'i idan ka ga yana a littattafan aƙida an ce al-Imam Shafi'i ya ce man qala bi khalqil Qur'ani arada bihi wato kufran duna kufri. In ka ga al-Imam Shafi'i ya ce wanda ya ce Qur'ani halitta ne ba maganan Allah ba ne, to yana nufin fa kufurin duna kufurin ne fa, ba kufurin yan Qur'anil milla ba. Ba haka muke karanta a littattafan aƙida ba cewa duk wanda ya ce Qur'ani makhluk ne, me muke cewa? Kafiri ne ko? To amma a wajen magabatanmu me suke nufi da wannan kafircin? Kufurin duna kufurin ne. To shine sai yake cewa ka qaulin lahi azza wa jal wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Sai ya ce wa man qala bi hadha, duk wanda ya magana da wannan, jara fi qabuli shahadatihim wa jawazi salati khalfahum. To akan wannan ita fi cewa ana iya karɓan shaidar su da yin sallah a bayan su, ma al karahiyyati, tare da kyama, alama qala Shafi'i rahimahullah fi ahli al-awa'i, akan abin da al-Imam Shafi'i ya faɗa akan yan bid'a, aw al-muzhiru lil bid'i, ko wanda ya bayyana bid'a din. Sai ya ce wa kana Abu Sulaiman al-Khattabi rahimahullah, Abu Sulaiman al-Khattabi la yukaffiru ahli al-ahwa'i, bai kafarta ma'abusa son zuciya, alladhina ta'awwalu, wa'inda suka yi tawili, fa aqta'u, sai suka yi kuskure wajen tawilin nasu. Sai ya ce wa yujizu shahadatahum, yana halatta cewa in sun ba da shaida ana karɓa, malam yablug min al-khawarij, matuƙar mutum bai kai haddi na khawarijanci ba, war rawafidi da shi'anci, fi mazhabihi an yukaffira sahaba. Shi ma da sharaɗi a mazhabarsa idan ba khawarijan ne ko ɗan shi'an ne wanda baya kafartawa, baya kafarta sahabban manzon Allah. Sai ya ce wa min al-qadariyya al-muslimina. Irin wannan maganan ya sake kawo ta a littafin shi as-Sunan al-Kubra din. Yace qalu, malamai sun ce Wallazi yarwina an Shafi'i wa ghairihi min a'immin al-a'immati min takfir ha'ula'i. Abinda muka ruwaito daga al-Imam Shafi'i daga shugabanni na kafarta wa'annan, ya ce yana nufin al-mubtadi'a, yan bid'a. Fa inna ma aradu bihi kufran duna kufrin. Abinda suke nufi fa, idan kaji suna idlaqin kalmar kafirci akan yan bid'a, to suna nufin kufurin duna kufurin ne. Ka san wannan in baka sani ba. Amma yanzu da Allah, wasu da suke idlaqin kalmar kafirci akan yan bid'a, me suke nufi da shi? Kufurin duna kufurin suke nufi ko kufurin yankula anil milla? Kufurin yankula anil milla. So da haka a gyara khata, kuskure ne a babin aqida. So da haka kafin a kaffara mutum wanda zai fitar da shi daga musulunci, sai an yi tafsiri, sai an kalli bid'arsa wace iri ce, ina ta kai shi, kafin a kaffara shi. Sai yake cewa fa inna ma aradu bihi kufrun duna kufrin. Yace huwa kama qala Allahu azza wa jalla: wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Sai ya kawo maganan Ibnu Abbas, sai ya ce qala shaykh rahimahullahu fa ka'annama aradu bi takfirihim ma dhahabu ilayhi. Kaman abin da malamai suke nufi da kafarta su, abin da suka tafi a kansa, min nafi hadhihi sifati, na kora wa'annan sifofin, allati asbataha Allah ta'ala li nafsihi, wacce Allah ya tabbatar wa kansa, wa juhudihim laha bi ta'wilin ba'idin, da kuma musanta ta da tawili wanda ya nisa da gaskiya, ma atiqadihim, tare da itiqadin su, isbata ma asbata Allah ta'ala, cewa a tabbatar wa Allah da abin da ya tabbatar wa kansa. Fa'adalu an zahiri, sai suka kawar cewa zahirin Qur'ani, bi ta'awilin, ta hanyar tawili. Falam yakhruju bihi anil milla, ba su fita da wannan tawilin ba daga addinin musulunci gabaki ɗaya. Sai ya ce wa in kana ta'awilu khata'an, ko da yake wannan tawilin kuskure ne, kama lam yakhruj man ankara ithbat al ma'awidataini, kaman yadda bai fitar da wanda ya inkarin Falaki da Nasu ba, fil masahifi, a cikin Qur'ani, kasa'ir suwar min al milla, kaman sauran surori daga addinin musulunci, lima zahaba ilaihi min ash-shubhati, saboda abin da ya tafi a kansa na shubha. Wa in kanat inda ghairihi khata, ko da yake a wajen waninsa wannan kuskure ne. Sannan ya sake kawo a cikin littafinsa Ma'arifus Sunan wal Asar, ko Ma'arifatus Sunan wal Asar, ya kawo babu ma yustadallu bihi, babun abin da ake kafa hujja da shi, ala sihhati itiqadi Shafi'i rahimahullahu fi usul ad-dini siwa ma mada dhikruhu fi usul al-fiqh. Ya kawo wannan, sai ya ce qala Shaykh Ahmad: wa kullu ma lam yunqal min ashabina bi takfir al-ahli al-ahwa'i, duk abin da ba a nakalto daga ma'abutanmu ba wajen kafarta masu son zuciya, min ahlil qiblati, daga masu kallon alqibla, fa innahu yahmilu qawl as-salafi rahimahullahu fi takfirihim ala kufrin duna kufrin. Sai ya ce yana ɗaukan shi akan maganan magabata ne akan cewa suna nufin kufurin duna kufurin ne. Yace kama ruya an Ibn Abbas fi qawlihi azza wa jalla: wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Yace ya'ani kufran duna kufrin, wallahu a'lam. Sannan ya kawo cewa qala Muhammad bin Isma'il al-Ju'fi al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari yake cewa nazartu fi kalam al-yahud, na kalli maganganun Yahudawa, wan Nasara, da Nasara, wal Majus, da Masuta. Yace fa ma ra'aytu qauman adalla fi kufrihim min al-Jahmiyya, ban taba ganin mutane batattu ba wajen kafirci kaman Jahmiya, in ja Imam al-Bukhari. Sai ya ce wa inni la astajhilu man la yukaffiruhum. Al-Imam al-Bukhari ya ce kai duk mutumin da bai ma ce kafare ba ne, ni ina ganin sa ina jahiltar da shi. Sai ya ce illa man la ya'rifu kufram, sai wanda bai san kafircin nasa ba. Wa qala, sai al-Imam al-Bukhari ya ce ma ubali sallaitu khalf al-Jahmi, ya ce ban damu ba, ba yadda za in yi sallah bayan wanda yake da aqida ta jahamiyanci, war rafidi, ko rafidi mai zagin sahabban Annabi, am sallaitu khalfal Yahudi wan Nasara, ko in yi sallah bayan Yahudu da Nasara. Da ya kawo wannan magana ne sai ya ce wa ajaza Shafi'i, al-Imam Shafi'i sai ya halatta shahadatu ahlul bid'ah, ya ce ma abuta bid'a ana musu me, ana karɓar shi da su, wasalatu khalfahum, da sallah a bayan su, ma al karahiyyati alal itlaqi, tare da kuma yana kallon wannan makaruhi ne alal itlaq.
Sai ya ce fa hadha alqawl minhu dalilun ala annahu in atlaqa ala ba'dihim isma al-kufr fi mawadi arada bihi kufran duna kufr. Yace wannan dalili ne in kaga an itlaqi a littattafan magabata na aqida kalman kafirci akan wasu yan bid'a, to ana nufin fa kufurin duna kufurin ne fa, dan ka san wannan. Yace kamar yadda Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Sai ya ce kai daga cikin su man hamala qawlan man qala bit takfir min as-salafi, akwai waɗanda daga cikin magabata sun ɗauki maganganun su cewa in kaga an yi amfani da kalmar kafirci alal mubtadi ya'ti fi bid'atihi ma yakhruju bihi anil islam, akan bid'ar da take fitar da shi daga musulunci. Sai ya kawo cewa kana Abu Sulaiman al-Khattabi la yukaffiru ahlul ahwa'i alladhina yata'awwaluna fa aqdahu, baya kafarta yan bid'an da suka yi tawili sai suka yi kuskure. Wa yujizu shahadatuhum, yana halatta a karɓi shaidar su, malam yablugh min al-khawarij war rafi fi madhhabihim an yukaffira sahaba. To shi yasa maganar da na faɗa a darasin da ya gabata cewa dole ɗalibai sai sun yi taka tsantsan da wannan matsala ta takfiri. Ku yi hankali, wanga ko a littattafanmu na magabata suna yin tafsiri, galibin itilaƙin kalmar kafirci da zaka ji ana yi akan 'yan bid'a, to suna yin shi ne a matakin farko a matsayin kufurin duna kufurin ne da ma'anar saɓo, ba kafirci wanda ke fitar da mutum daga mai ba, daga addinin musulunci. Sai sun yi tafsiri sun kalli bid'ar mutum ta kai matakin ya fita daga addinin musulunci ko bata kai ba, sannan sai ya fita. Da haka gaskiyar magana ina kira ga ɗalibai, matsala ta takfiri da ta tabdi'i, to ku yi hankali, haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu yara da suka taso da suna so su badda a kowa, sai suka ce takfir yana da shuru da mawani, amma wai tabdi'i ba shi da shuru ba shi da mawani. Idan ka faɗi haka kenan kana nufin cewa magabata wannan alƙurunul mufaddala ɗin a zamaninsu an samu 'yan bida'a ko ba a samu ba? An samu. To shin haka suka bar duniya har magabata suka ƙare a wajensu kafin su cewa na ɗan bida'a ne suna da sharaɗi ko ba su da sharaɗi? Ko kuwa haka kawai duk wanda ya kauce sai su ce ɗan bida'a ne, kamar yadda yanzu ake yi? Tunda Allah ya jarrabe mu da wata fitina yanzu, kawai sai ka ga ɗan ƙaramin yaro wanda a tarihinsa ba inda za ka nuna da wajen wa ya zauna ya yi karatu, da wani malami da wani malami suka ba da shaida ya yi karatu a gabansu, ya gane karatu, ya je ya ɗan fara kulliyarsa, bai ma tsaya ba, watakila ya gama. In ya ga yana ɗan iya buɗe kuteba ya ɗan iya karanta rasa'il. Tunda yanzu duniya ta gizo a WhatsApp yanzu in ka shiga ka yi audio voice ka sako shi sai ta yawo a gari, ba haka ba ne? Sai ya zamanto yanzu malaman social media suna da yawa, ana nan an sako su. To wannan fitinar sai ta taso, sai ga ƙaramin yaro sai ya miƙe sai ce Malam Jafar ɗan bida'a ne, sai ce Malam Albani ɗan bida'a ne, wane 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 ɗan bida'a ne, wane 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 ɗan bida'a ne, wane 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 ɗan bida'a ne. Abu cikin sauƙi a gurin shi haka kawai, saboda tabdi'i a gurinsa ba shi da sharaɗi kuma yana da sauƙi. In ka tambaye shi ka ce menene dalilin da yasa ka ce wani ɗan bida'a ne, zai ce ai ya saba wa sunna ne. To shi ka tambaye shi, akara makallawa da Allah yana da tambaya, kai ka taɓa saba wa sunna ko baka taɓa ba? Ɗayan biyu zai baka amsa. In ya ce bai taɓa yi ba, to ya tsarkake kan shi ya koma masumi. Kuma Allah ya ce fala tuzakku me huwa a'lamu biman ittaqa. In ya ce yana sabawa sunnar shi ma a matsayinsa na ba ma'asumi ba, to ku tambaye shi, kai mai matsayinka in ka saba, kana ciki ko ka fita? Kai ya halatta ka saba mata kana ciki, amma wani ne in ya goce shi bai ciki yayi mai ya fita. Ballantana ma wani abin malaman ba ma kuskure suka yi ba, an samu wasu azzalimai ne suka zalunce su kawai suka ɗora musu kuskure na cewa dole a yadda cewa sun yi kuskure. Yasa duk wannan masu zafin kan masu wannan gangancin da wanda suka ɗaure masu gindi, na ce na rantse da Allah a duniyar Najeriya dai Allah bai halicci wata mata da ta haifi ɗan da zai yi karatu ba Ni da shi gaba da gaba iya gamsar da ni ya ce wai Malam Jafar ɗan bida'a ne ko Malam Albani ɗan bida'a ne. Duk Najeriya Allah bai halicci wannan matar ba, wallahi babu ita. In kuma suna ganin ƙarya ne, ai ga maga suna su buga. Ko galibi abin da suke dogara da shi, in wani malami ya zo ya magana akan gwamnati a mumbari, sai ce ai malam wani ɗan bida'a ne, sai ce ai ya ɗauko manhaji na khawarij. Masakin ko khawarij ɗin ma ba su sani ba, ba sa iya bambance tsakanin khawarij da alfi'atul bagiya da qutta'ut tariq. Idan an samu wani yana hawa, kai ba hawa ba, ko faɗa yake da gwamnati ya ɗauki makami, idan yana yi ne da tawili ko yana neman wani haƙƙi a gurin shugaban, amma ya yadda shugaban musulmi ne, al'ummar ya yadda musulma ce, ta wannan ba sunansa khawarij ba, sunansa albagi, ɗan tawaye ne. In ko ba haka ba, to sai ka faru daga kan suna na Aisha, don kowa ya sani cewa an yi rikici tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya. Rikicin da aka yi, shi yana amirul mu'minina, kuma akan wannan Allah da ya tashi mana ishara a Qur'ani sai ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu, sai ya ce fa in bagat ihdahuma. Shi yasa ɓangaren su Sayyidina Muawiya ake ce musu alfi'atul bagiya, ko jama'ar da ta yi tawaye. Ka taɓa jin wani malami a duniya da ya ce wa ɓangaren su Sayyidina Muawiya yan bid'a ne saboda sun yi rikici da Sayyidina Ali? Ka taɓa ji? To in ka ce duk wanda ya yi rikici da shugaba ɗan bid'a ne, to faro daga kansu Sayyidina Muawiya, ka fara tabdi'in su tukunna ka saka su ciki. Wannan rigimar da nake faɗa muku, da yawa a cikin sahabbai suna nan. Rikicin da ya faru na fitnatul harra, wanda aka zo Madina aka kashe sama da mutum 1000 lokacin Yazidu, abin da fa ijan yota fa tawaye aka zo aka yi wa gwamnan da ya saka a Madina, suka cire shi suka kawo nasu suka saka. Yazidu dan Muawiya ya turo ayari, sai da aka yi kwana 3 ana sanarwa, ana lallashin mutane su haƙura. Suka ce ba za su haƙura ba, suka ce yadda ake cire takalmin nan, shi ma wannan gwamnan mun cire shi. Kun san wanda suka ɗauko suka saka a matsayin gwamna bayan sun cire gwamnan shi, sahabi suka zo suka saka? To shi sahabin da aka zo aka saka shi ma ɗan bida'a ne, tunda an yi ma wani tawaye. Kuma a wannan tawagar fa akwai tawaga ta ɗabaƙa na tabi'ai, ɗaliban sahabban fa. Amma wani malami ne ya taɓa cewa wannan sahabin Abdullahi ɗan gidan Hanzala gasilul mala'ika a wannan waƙi'ar, wannan fitinar aka kashe shi? Ka taɓa jin wani wanda ya ce wa wannan sahabin ɗan bid'a? Ga Suleimanu bin Surad da aka kashe al-Imam Hussein a Iraki, yana daga cikin wanda suka jagoranci rundunar yin tawaye cewa sai an ɗauko fansan jinin al-Imam Hussein da aka kashe. Ka taɓa jin wanda ya miƙe ya ce Suleimanu bin Surad ɗan bid'a ne, ba kawarije ne? Ga wannan Sa'idu bin Jubair, jin kato cikin tabi'ai da yawa. Sa'idu bin Jubair yana cikin wanda suka yi ma Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi tawaye, kuma daga ƙarshe Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ya kashe shi. Da ya zo zai mutu, kissarsa tana nan cikin Siyaru A'lamin Nubala, ce masa yayi hafizu al-mujahid, ya ce masa ma ash-shahidu, haka ya ce masa. Hajjaj bin Yusuf da ya zo zai kashe shi, sai da Sa'id bin Jubair ya ce in ka kashe ni bayana ba za ka sake kashe kowa ba. Kuma haka aka yi. Daga kan Sa'id bin Jubair, Hajjaj bin Yusuf bai sake kashe kowa ba. Da Allah ka je ka duba littattafan tarajimu, wani malami ne cikin malamai magabata ya ce wa Sa'id bin Jubair dan bid'a mubtadi'i saboda ya Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi tawaye? Al-Imam Abu Hanifa shi cewa yi idan an samu a'immatul jawr, shugabanni azzalimai, ya ce abin da ya zama wajibi ma a fara yaƙarsa kafin a je a yaƙi kafire. Ya kafa hujja da ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum min al-kuffari wal yajidu fikum mai ai yana ɗabaka ne na tabi'ai. Ko ka taɓa jin wani malami da ya miƙe ya ce wa Abu Hanifa ɗan bid'a ne saboda ya wannan fatawar? To muƙaddara ma ko sun yi wannan, bai zama dalilin da zai saka ce wai wani ɗan bid'a ne, wani ɗan bid'a ne. Ballantana ma saboda mugun zalunci, idan ka je ka janyo nassoshi da suke magana akan shugaba musulmi, Malam Jafar, sanda waƙi a ta faru, wanda ke kan shugabancin ƙasa ba ma musulmi ba ne, arne ne. To.
To ta yaya za ka ɗora wa'annan nassoshin akan arni kuma ka ce wai ya lazimci Malam Jafar? Saboda mugun bakin zalunci. Saboda haka in za ku sake karatu, ku sake karatu. Yau ku sake dubawa da kyau. Mu mun san abin da muke yi. Karatu a gaban malamai muka zauna muke koyan karatu, ba haye muka yi wa karatu ba. Wannan shine. Kuma su manyan sun san abin da nake nufi, wannan suke turo yaran. Duk ran da wani babba ya fito a cikinsu, wallahi sai na balle mai wuya. Manyan nake jira su fito, ba balle wuya na hujja, na dalili. Yawa, ina jiran wani ya motsa a cikinsu. Da haka maganan ɗalibai da suke tasowa a cewa na ɗan kana da dama ka ce abu kaza bid'a ne, abu kaza kafirci ne, abu kaza fasikanci ne, amma ta'ayinin mutane da sunansu a ce wani kafiri ne, wani fasiki ne, wani ɗan bid'a ne, to a kiyaye wannan. Sannan galibi in kana ɗalibi, ka yi ƙoƙari ka saba dan za ka kira sunan mutane ya zamanto da alheri za ka kira su. In ba abu ya ƙure ba, ba yadda za a yi, to shine sai ka kira suna. Amma mafi yawanci ya zamanto kai ishara da za a gane ya fi. Domin illar da ke ciki, wani yana iya yin aikin kuskure yau in kira sunansa, gobe jibi ya tuba ya bar abu. Ni kuma maganar da na riga na faɗa na ayyana sunansa tana nan. To ina iya barin duniya, shi ya bar duniya, kuma a ɗauko abin ya ta yawo. To sai ya zamanto ka yi ƙoƙari ka saba in kana ɗalibi, ya zamanto da alheri za ka dinga kiran sunan mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya kuma tsare mana ainihin wato abin nan ɗinmu. Da haka ba yadda za a yi. Yawwa, akwai mutane guda biyar na manta da suka rasu, malamai ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, Allah ka yi masa rahama. Akwai Malam Mustapha da Malam Alƙasim da Malam Ishaq da Malam Ibrahim da Malam Ibnu Majah. Wayannan sun fito daga garin Kano, dukkansu harkar da'awa za su tafi, har da wani babban ɗan agaji a cikinsu. A mota ɗaya da azumi a bakinsu za su tafi aikin Allah, Allah ya ɗauki ransu. Muna roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu, Allah ya yi musu rahama. Dukansu 'yan Kano ne, za su tafi wani ƙauye Sumaila a cikin jihar Kano. Malaman sunna za a tafi da'awa, za a tafi yaɗa addinin Allah, sai ya zamanto lahadar ita ce ta ƙarshe. To Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Abinda dama wani malami yake faɗa cewa ashraful a'mali qatibatan an tamuta khadiman li hadha ad-din. Ƙololuwa darajar ƙarshe da Allah zai maka, ya zamanto lahazar ka ta ƙarshe zaka bar duniya, ya zamanto aikin alheri kake. To wallahi hani'a ga wanda ya zamanto lahazarsa ta ƙarshe ya bar duniya ta irin wannan hanya. A ce cikin azumi da azumi a bakin mutum, lahazar ka ta ƙarshe zaka tafi yaɗa addinin Allah ne. Da haka zaton da muke musu na alheri da nagarta, Allah ka sa a gurin Allah sun fi haka. Yadda suke ƙoƙarin damuwa da abin da ya shafi addinin Allah sanda suke da dama, to Allah ka damu da lamuransa a lokacin da ba su da dama don tsarkin sunayensa. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.